To wallahi billahi, ko da wasunmu za su tafi lahira, wasunmu su tafi kurkuku, sai mun faɗi gaskiya. Ga alkali Malam Abubakar Salihu Zaria kusa da ni. Kamar yadda ya bayani ɗazu, mu dukanmu 'ya'yan wannan ƙungiya ne mai albarka, Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahya Jingir. Kuma shi ya yi posting ɗin malaman tafsiri gaba ɗaya a faɗin tarayyar Najeriya har da ƙasashen waje. To sai aka tura alkali Malam Abubakar Salihu garin Damaturu don ya je tafsiri. To akwai wani abu da 'yan boko ke kira frustration, ma'ana damuwa. Sai damuwar kisan kiyashin da ake wa al'ummar musulmi a arewacin Najeriya, jihar Sokoto, jihar Katsina, jihar Kebbi, jihar Zamfara, wani ɓangare a Kwara, Niger da sauran gurare. Sai aɗifar wannan abun ta dami Malam Abubakar Alkali Salihu Zaria, sai zo yana nuna damuwar shi cikin wannan abin. To cikin lokacin da yake ƙoƙarin nuna damuwar, sai kuma wasu kalmomi suka shigo daga wajensa wanda bai dace su fito daga bakin shi ba a matsayin shi na mai wa'azi.
Allahu akbar.
Kila za ku yi mamaki, bari in ba ku sadakar wata aya sai ku ji abin ya fito maku garau. Allah ya ce babu wani annabi da Allah mai girma da ɗaukaka zai tura yin wani aiki face sai Allah ya ƙaddara wata umniya tashi, wani gurinsa da yake da shi.
Mun karanta a baya.
A ai ayan nake so ka kawo don mutane su gane abin da zan faɗi. Yi mana matashiya da ayar. Wa ma arsalna min
وما أرسلنا من نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته.
To iza tamanna, a lokacin da yake gurin bari in gama da abu kaza gaba ɗaya, to alƙar shaidanu fi umniyatihi, sai shaidan shi kuma ya jeho nashi a cikin wannan niyyar tashi da gurin da yake da shi. Daga nan sai a samu mishkila. To sai Allah ya kaddara aka samu wata mishkila. To sai aka kai maganar gaban shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, Allah ya ƙara mai lafiya. Wannan maganar, abinda kuka ji a midiya daban, abinda kuma aka kawo maganar daban, ku ba ku sani ba. Gwamnan jihar ya sa aka kira malam kai tsaye, DSS da wasunsu suka yi ta wannan magana. Da aka zo sai malam ya ce to wannan malami ɗana ne, haka ya faɗi. Ya ce ku yi haƙuri, duk wani tunanin da kuke a kan shi, da Allah ku yi haƙuri, ku ban min abuna, ni zan hukunta shi. To sai aka yi wani abu na cikin gida, aka ce to don a sa ita gwamnati ta huce da su DSS da wasunsu, a janya malam daga wajen karatun nan ya dawo gida, a sa wani ya ci gaba da karatu. Shi alkali ne, kuma ga wasu alkalai a nan. Idan masu rikici suka zo suna rikici, lokacin kowa ya harzuka, to sai alkali ya ɗaga shari'a sati 3, kafin lokacin sun cooling down, sun huce. In aka dawo shari'a ya ga sun ɗan huce, ya ga akwai sauran damuwa, sai ce ya sake ɗaga shari'ar sati 2, har sai ya ga kowa ya dawo cikin hankalin shi, to sannan ya zartar da hukunci.
To duk mutumin da Allah ya ba shugabanci, Allah yana ba shi hikimomi irin nashi don ya tsaida wani abu. Ina rantse maku da Allah mahalicci na, wallahi billahi, Allah shine shaida, malam bai sa a dakatar da alkali Malam Abubakar Salihu Zaria ba don ya ci mutuncin shi ko don ya daƙile shi ko don ya dankwafar da shi. Wallahi bai yi don wannan manufar ba. Wannan ita ce gaskiya tsakani ga Allah. To Allah ya taimaka, shi kuma shi Malam Abubakar Salihu, wanda ya san shi, in dai ya yi kuskure ka gaya mai ya yi kuskure, wallahi wallahi zai nuna maka ya amince. Ni kamar ɗa ne a wajena. Ina ma iya baku wata kisa na ga dama. Wata rana yana Zaria, sai aka ɗauko shi aka kawo shi kurkuku nan Zaria. Cikin tuhumar da aka yi mai, ake yi mai, sai wani jami'in tsaro ya mai wani irin mari mai ƙarfi, ya ce, "Za ka sake irin wannan abin da ka je ka yi?" Ya ce, "Wallahi tallahi gwanjo ma zan koma sayarwa, wa'azin ma na bari daga yau." Wallahi ɗan sandan da ya shiga tsakani ba musulmi ba ne. Wani mutum ana ce mai Iliya, ɗan sanda ne. Da ya ji labarin, na tashi na tafi kan maganar. Ina zuwa, duk sun gama rubuce-rubucensu a fayil da abubuwa. Na ce na zo an shi Malam Abubakar Salihu Zaria ne. Bayan duk an yi abubuwan da za a yi, a takaicen takaitawa aka fitar da shi, aka bani belin shi. Ta wannan dalilin ɗan sandan nan sai ya zama gidana kamar gidan shi. Wata rana yana neman promotion, zai je Kuru karatu, ya ji ana ba da damar a can police headquarter a Abuja. Ya zo ya nemi taimakona, na rubuta mai takarda, kuma ba musulmi ba ne. Na rubuta mai takarda na bashi, aka je, ya je course ɗin Kuru ya dawo. Yanzu haka shi DPO ne a wani gari, ASP ne ma. Kuma duk inda na tafi ina tafsiri sai ya je ya ziyarce ni.
Ta dalilin kama.
Ta dalilin kama shi alkali Malam Abubakar Salihu Zaria. Ban taɓa kiran Malam Abubakar Salihu in mai gargaɗi akan wani kuskure ya ki gyarawa ba. Ina fata mun fahimci wannan. To sai kuma Allah ya sake taimakon shi. In mai sauraro cikin ku ya saurara, ɗazu ya yi episode, ya yi bayani, wasu 'yan jaridu sun kira shi.
Shekaran jiya ko?
Jiya ne. Wasu 'yan jaridu sun kira shi, ya ce a'a, shi ɗan wannan ƙungiya ne kuma mai biyayya, saboda haka ya karɓi wannan hukunci da aka yi mai, kuma yana kira ga dukkan masoyan shi da ɗaliban shi da manyan shi da na ƙasa da shi, don Allah, don girman Allah, su yi haƙuri. Sai ɗan jaridan yana nema sai ya zurma shi ya faɗi wata magana. To yanzu kana nufin ka janye maganganunka da kai a baya? Ya ce ba wannan za ka tambaye ni ba, ni dai na tabbatar ni mai biyayya ne. Shin an gama wannan magana ko ba a gama ba? Don Allah ku yi mana adalci. Wasu lokuta maganganun da ni zan faɗi sun fi zafi fiye da wanda Malam Abubakar zai faɗi, amma da yake ban ɗauki irin usulubinsa ba, shi yasa kila ba a ji irin wannan ta kasance tsakanina da shugabana ba. Marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mai, yakan buga misali sai ce kamar mutum biyu ne suna zaune, sai ka nuna wannan sai ka ce tashi tsaye, sai ya tashi tsaye. Da ka tashi duban wannan sai ka ce mashi tashi tsaye. Kaga kalma ɗaya ce duka, amma wannan ka gaya mai ita cikin girmamawa, wancan kuma cikin tsanani. To a fahimta ta, damuwa ce ta kisan kiyashi da ake ma al'umma hatta sa aɗifa na tausayi Malam Abubakar Salihu Zaria ya faɗi maganganun nan. A ciki Shine ya yi kurakuran da ya yi, ba kan wa'incan maganganun aka dakatar da shi ba, kan kuskuren ne. Amma mutane sun kasa ganewa. Saboda haka da Allah shi ku mai adalci, kuma shi ma shugaban malamai na ƙasa Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, ku mai adalci kuma ku yi wa malamai adalci akan ire-iren wa'innan abubuwa. Kuma wa'innan kurakuran da ake yi, wallahi billahi ba ranar da za mu daina faɗin kuskure in an yi. Iyaka idan mutum yana kurakurai, in wanda za mu iya zuwa gaba da gaba ne mu gaya masa, za mu je mu gaya masa.
To ma akwai hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi yana faɗa yana cewa Allah da kansa yana cewa ana inda dhanni abdi bi, ina na a yadda bawa na ya zace ni. Idan kika yi wa Allah kyakkyawan zato, to duk abin da kika lissafa na kyakkyawan zato zai tabbata. Idan kika munana wa Allah zato, to duk zaton da kika munana wa Allah shi ma zai tabbata. To don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai shiryar da mu akan wata sunna kan cewa mu ringa kyautata wa Allah wa zato. To amma ko ba yadda za a yi zaton ka kyautata ga Allah sai in aikinka ya kyautata. Yanzu kowa a nan, a ce dukkaninmu kowa zai so mutuwa ta ɗauke shi a irin halin da yake ciki, da yawa za ce a dai bari dai a ƙara shiryawa, haka za a faɗa, a dai bari tukunna dai. Me yasa? Saboda zatonmu ga Allah yana da alaƙa da wa ayyukanmu. Kun bayyanta? Eh, a ce kowa ai addu'a Allah ya sa kowa, Allah ya ɗauki ran kowa a yadda yake a haka. Da wahala ce amin ko? Cari a bari dai tukunna a sake lissafi, a sake lala tukunna. Me zaton shine kowa yana tsoro ya je haɗu da mummunan aikinsa a lahira. Amma idan mutum ya taki gaskiya, ya shirya, idan aka ce to Allah ya sa kowa ya mutu akan aikinsa, duk wanda aikin shi mai kyau ne zai ce amin. Me yasa? Zaton shi ga Allah mai kyau ne. Shi yasa ya ce fama zannukum bi rabbil alamin. Kowa duk aikin da yake Allah ya sa ya mutu akai, to sai ki ga wanda yake aiki mai kyau sai ya ce mai amin. Wanda shi kuma aikinsa akwai matsala sai ce Allah dai ya shirye mu. Haka za ka faɗa, Allah dai ya shirye mu. Kenan ba zai ce amin ba. Saboda me? Zatansa ba mai kyau ba ne ga Allah, saboda ayyukansa ba su dace da zaton da yake wa Allah ba. An bayyance abin da kyau? To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai faɗa cikin hadisi, sai ce kar ɗayan ku ya sake ya mutu face yana kyautatawa Allah zato. Domin duk irin zaton da ka mutu da shi ko, to a kan shi Allah yake tasar da kai, a kan shi Allah yake tayar da kai. Yanzu idan kina tunanin, yanzu idan kin mutu kina tunanin duk zunubanki, ke kina da kyakkyawan zaton Allah zai gafarta miki, to haka ne za ta fara a lahira, Allah sai ya gafarta miki to da zaton da kika yi masa. Idan kika mutu kina zaton cewa kai za a sha gwala gwala a lahira, to zaton ki sai ta tabbata. Sai sa ce fama zannukum bi rabbil alamin. Wani irin zato kuke wa Allah? Kin ga hatta rayuwa da muke wannan yana tafiya ne gwargwadon zaton da muke wa Allah, ba batun ma mutuwa ba, hatta yadda muke rayuwa a duniya, gwargwadon yadda kike zaton Allah haka kuma rayuwarki take tafiya akan wannan zaton. Kun bai ji abin da kyau? Idan kina zaton cewa duk yadda zaki fada cikin wani irin yanayi ke kin zaci Allah ba zai tozarta ki ba, sai kuma ya ki tozarta ki. Idan kuma kin zaci cewa ƙarshen ki ya zo, sai ƙarshen naki ya zo. Amma duk yadda za a je a kai a kuma yanzu misali yana yiwuwa Allah ya jarabce ki da wani mummunan jarabawa. To a wannan mummunan jarabawa wani irin zato kike wa Allah? Wace irin zato ne? Sai kike zaci cewa wannan jarabawan da Allah ya jeho min, ni ina zaton alheri ne, kuma ba na tunanin Allah zai tozarta ni. An fahimta?
To sai kiga Ubangiji ya sa jarabawan ta wanye saboda irin zaton da kika yi wa Allah. Dan shi Allah in ka mai kyakkyawan zato, to shi ba zai saba maka ba. Abinda ka zata sai ta tabbata. Amma idan bala'i ya same ki, kike fara tunanin hannu aka sama, shikenan sai a baki da wannan zaton, sai rayuwarki ta tafi akan wannan tsara. Ko talauci mutum ya shiga, sai ke tunanin, kai, ni a zatona Ubangijin da ya tsaga bakin nan ba zai hana shi abinci ba, na san sai Allah ya bani abin da zan ci, sai kuma ya baki. Saboda me? Zaton da kika yi masa. Wallahi da dama rayuwarmu yana tafiya gwargwadon zaton da muke wa Allah ne. In kika munana wa Allah zato, sai rayuwar ke tafi akan mummunan zato. In kika kyautata wa Allah zato, sai rayuwar ke tafi akan kyakkyawan zato. Wata tana kallon Allah wani mugu ne, haka take kallon Allah, ba rahama. So mu muna kallon Allah, duk mumuni yana kallon Allah mai tausayi ne, mai jin kai ne, saboda irin zaton da yake wa Allah da irin sanin da yawa Allah. Amma fa wannan ba zai taɓa hassaluwa ba, ba zai taɓa faruwa ba sai irin aikinki ya kyautata da irin zatonki. Amma dama can zuciyanki ba tauhidi, to ai dole zato kuwa ya koma babu tauhidi. Amma in akwai tauhidi a zuciyar mutum, duk abin da ya faru a rayuwar shi, shi ya kyautatawa wa Allah zato. Yasa lokacin da Nana Aisha masifar da ya fara mata nawa na ce an mata kazafin zina, amma da Allah ya tashi sai ce la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Kar ku taɓa tsammanin wannan musiba Aisha na kazafin da aka yi miki kin yi zina, kin san ba abin da ya kai wannan zafi, amma kazafin abin da baka yi ba, Allah ce karki zata sharri ne, alheri ne. Shikenan ita na Aisha sai ta sa ranta a ruwan sanyi, ta yadda cewa alheri ne. Daga ƙarshe ya zama alkhairin ko bai zama ba? Ya zama. Na taɓa karanta kissan wani sarki, yana da wani bafaji. Shi bafadan duk abin da ya faru sai ce khairan insha Allah. Ko me sai ce khairan insha Allah. Wato irin zaton da yake wa Allah ne. Ko me kun munin abin sai ce khairan insha Allah. Idan kika zo kika bashi labari, wallahi na shiga kasuwa an sace min 50,000, sai ce khairan insha Allah. Dana ya rasu, khairan insha Allah. Kai ban da lafiya, khairan insha Allah. Duk abin da kika fara sai ce khairan insha Allah. Wato alheri ne insha Allah. Me yasa ya fara? Zannuhu bi rabbil alamin. Zatansa ga Ubangiji ne. Yasa yake cewa wato shi abin da ake lissafi babu wata sharri da yake zuwa daga Allah. Fama asabakum bi min khairin, sai ce me? Ina ji ko haka ne ko? Allah ya ce duk wani alheri da ya same ku, Allah ya ce daga waje na yake. Sharri ko ba daga wajen Allah yake ba. To wata rana sarki aka samu tsautsayi, sai sarki ya tsashi ya guntule, sai ta jini, sai bafa da ya ce wa sarki khairin insha Allah. Sai ce kai, dan ba ka da hankali in yanke ko zanni baka ce man khairan insha Allah, ina alheri a wajen nan, jini na zuba. Sai ce a ji a kulle sha mai bulala. Aka je aka kulle bafade. Ana zo aka kulle bafade, ya ce khairan insha Allah. Sarki ya daddaura, aka daddaura hannu, sarki yana ta jinya. Wata rana sai fita ta kama da sarki da wasu fadawansa, sai aka fita. To kin san sarki gaba da gabanta aljaniyawa, duk yadda kake jin ka kai ga sarauta, akwai sarkin da yawa ya fi ka sarauta. Aiko suna fita sai suka haɗu da wani matsafan sarki. Sai ya ce a kama wannan sarkin duk da fadawansa. Shi sarkin kama mutane yake na tsafi da su, ya kama ka sai sa a yanka ka, ya tsafi da kai. To da aka kama wannan ƙaramin sarki, an je za a yanka shi, sai aga hannun shi ya guntule. Sai sarki ya ce a mu ba mu buƙatar mai guntalallen hannu, ko sake shi.
Lafiyayye muke so. Kai sai ce a shi ya zama alheri. Khairan insha Allah. A yana dawowa gida sai ce a je a fito da bafaje. Sai ce bafaje fito khairan insha Allah. Khairan insha Allah. Wato duk abin da ya same ka kai ka ɗauka alheri ne. Ko da a zahirin shi kina ganin menene sharri ne, amma a mafi yawan jarabtan da Allah yake wayo in zai jarabce ka baya jarabtan ka da alheri sai da sharri, sai ya zama alheri a ƙarshe. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ya ce ajaban li amril mu'min, akwai ban mamaki cikin al'amarin mumuni. Sha'anin mumuni gaba ɗaya alheri ne. Idan alheri ya same shi shakara, sai ya gode wa Allah, fa kana khairan lahu, sai ya zama mashi alheri. Idan sharri ya same shi sabara, sai ya haƙuri, fa kana khairan lahu, daga ƙarshe sai wannan sharrin ya zama wa alheri. Da daman ku nan za ku iya tuna wasu abubuwa kowace a rayuwanta da za ta yi nazari za ta tuna akwai wani abin da ya faru da ita na sharri, amma daga ƙarshe ya zama wa alheri. To da haka a nan sai mu zaci Ubangiji da irin wa kyakkyawan zato. Na taɓa karanta a wani kissa, shi kuma wannan jirgin ruwa ya hau. Da ya hau jirgin ruwa, duk da shi ya yi wa Allah mummunan zato, amma Allah bai biye mai ba. Sai jirgi ya kife da su. Da jirgi ya kife, ruwa ya ɗebe shi ya kai shi bakin cikin daji, ba gida gaba ba gida baya. Na ya je ta rayuwa shi kaɗai cikin dabbobi. Kwana da kwanaki yana shiga daji ya ɗan yi farautan abin da zai zo ya ci. Ya dan haɗa wata ‘yar bukka. Ya zo ya dan gasa abu dan abin da ya je farauta ya ci, dan abin da ya samo na kayan marmari ya zo ya ci. Haka ya ta rayuwa bai sami mai ceton shi ba. Wata rana sai ya fita ya je farauta ya dawo, ya dan kunna wuta haka tana dan ci. Kafin ya dawo wuta ya kama bukkan ya kona. Yana dawowa ya ce haba Allah, yanzu saboda Allah ka kifar da ni a jirgi, ba wanda ya cece ni, in zo dajin nan kwana na kaza, yanzu yan bukkan ma da nake dan rayuwa ba za a babbaye ta ba. Yana zaune yana ta jimami, yanzu ya zai sake hada wata sabuwar bukka. Sai ya hango jirgin ruwa yana tahowa yana nufowa inda yake. Sai ya hango ashe masu ceto ne. Sai suka zo suka cece shi, suka sa shi a jirgin. Sai ya tambaye su ya ce ya aka yi kuka gane ina nan? Ya ka ce mun gane kana nan ne da hayakin da yake tashi. Kenan da bukkan bata ƙone ba. To ki ga da shi ma sai ce khairan insha Allah. Idan kina da ciki kika yi bari sai ki ce khairan insha Allah. Miji ne ya sake ki, khairan insha Allah. Saboda ke baki zaci mummunan abu daga Allah ba, kuma ke baki wa Allah laifi ba.
An ƙara maka kishiya ka ce khairan insha Allah.
In aka miki kishiya ki ce khairan insha Allah. Kai wa Allah ba ka iya zige fa zugo da kai. Ko ba haka ba? A wa ta ce a Allah da gaske ana miki kishiya, mijin ke ce ke fa ki shirya zan miki aboki ya zama, ke ce khairan insha Allah. Kai wanda ba za ta yi aiki a wajen nan ba. Ko ba haka ba? Ana faɗa. Wani fa miji fa sai dai ya kaura daga gida, billahi lazi ya yi hijira. Saboda bala'i. Ya daga ganin bala'i kenan. Tana iya faɗa khaira insha Allah, an jima kuma aka sharra insha Allah. Ta ce ina alheri a kishiya. Ta ce ko a mafarki da gari Allah ya tsare, hira ya sadaka. Ta ga sharri. To sai ake mu kyakkyawan zaton mu in ya tabbata. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa kar ɗayan ku ya sake ya kwanta ya mutu face yana kyautatawa Allah zato. Annabi ya taɓa ziyartar wani sahabin sa bai da lafiya, yana kwance bai da lafiya, kuma rashin lafiya ne nawa na ajali. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya same shi a kwance sai ce ya jikinka? Sai ce ya Rasulullahi da sauƙi. To me kake tsammani? Sai ce ya Rasulullah, Ina tsammanin in na mutu akwai rahama a wajen Allah, ina kuma tsoron kuma kar Allah ya kara ya kama ni da zunubaina. Ya zama bainar raja'i, bainal khawf war raja, ar-rahabatu war ragaba, ar-ragabatu war rahaba. Yace amma ni kyakkyawan zaton da nake wa Allah, in na je lahira Allah ba zai sana wuta ba. Sai annabi ya ce wallahi babu wani mutum da zai mutu da irin wannan a ransa face sai Allah ya bashi abin da yake tsammani a ransa. Ita ce kawai don ki fahimci ƙarfin kyakkyawan zato gawa ga Allah, ƙarfin kyakkyawan zato. To ba ma wa Ubangijinmu ba, har wa yamu yamu mu ringa wa junawa kyakkyawan zato. Akwai abin da zai faru kawai sai ki mummunan zato. Karki munana zato, dan baki sani ba. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu tanibu kaseeran minaz zanni inna ba'da zanni me ith. Allah ya ce ku nisanci da yawa daga cikin zato, domin wani sashe na zato ma zunubi ne. In kai zato mummuna, Allah ya ce me, to zai iya zama kai nadama. Ce ai na zaton kaza ne, ai na zaton kaza ne. Kin ga wasu kawai sun keɓe suna tattaunawa, kawaye ne, ya ce yanzu haka ma gulma na suke yi. Kin je ta kawai da hankali ta tafi, yanzu haka ma gulma na suke yi, Allah ya isa, sai ta faɗa. Ɗabi'un mata kenan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Sayyidina Umar ya ce duk wani abin da kuma zai sa amma mummunan zato kar ka yadda ka yi shi. Dalilin da yasa kenan manzo Allah ya ce kar idan ana tsaye ana tattaunawa ko uku, biyu su ware su je su dinga tattaunawa su bar ɗaya tsaye. Annabi ya ce kar ayi haka, domin idan kai haka wannan din shedan zai dinga wa saka mishi, yanzu kila kaza ne, kila kaza ne. To sai aka ce kar ayi haka, kar biyu su ware su barwa su bar ɗaya su je suna tattaunawa. In za a tattauna din to a nemi lokaci, amma a wannan lokacin da ake uku to kar biyu su ware su bar ɗaya, sai a bata ita kadai a zaune, sai a ji ana ta kus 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 kus. Wannan ba tarbiyya ba ce ta Islam. To sai ya ce fama zannukum bi rabbil alamin, menene zatanku ga ubangijin wa talakai? Yana faɗin haka, fa nazara nazaratan fi nujum, sai annabi Isma'il, Annabi Ibrahim sai kallo zuwa ga tauraro. Wato daga cikin al'adar mutanen garin, idan za su yi tunani sai su kalli tauraro. An fahimta? Domin ya nemi uzurin da zai ba su, tunda a lokacin an so a yi tafiya ne da shi, kuma inda za a tafin sabon Allah ne.